Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan fili na Muna a wannan rana ta 8 ga watan Zulhijja shekara ta 1443 domin gabatar da aikin hajji na wannan shekara. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah akan abin da yake mana, mun gode wa Allah akan abin da ya mana, ko mun gode wa Allah akan abin da zai ci gaba da yi mana. Godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Hakika kowa yana cike da murna wanda ya samu kansa a cikin wannan rana domin gabatar da aikin hajji na wannan shekara. Wannan rana ita ake kira Yawmut Tarwiya. Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari ya kawo maganganu kusan guda biyar akan dalilin da yasa ake kiran wannan rana Yawmut Tarwiya. Magana ta farko wanda bayan ya kawo ta ya magana akan ta shine an ce an kira wannan rana Yawmut Tarwiya saboda wai a ranar ne Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya ga Hawwa'u. Bayan an sauke su a duniya, ita ta taho daga Jidda, shi kuma ya taho daga Indiya, shi ne sai suka haɗu a wannan rana ya ganta. Yace to wannan da wannan daga wannan kalmar ne, to da sai a ce Yawmur Ru'ya, wato ranar gani, da aka ya rushe wannan maganar. Sai magana ta biyu cewa abin da yasa aka kira wannan rana Yawmut Tarwiya, an jingina wa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam cewa a wannan rana ne Annabi Ibrahim ya wato ya yi mafarki cewa zai yanka ɗansa, wanda aka bashi a mafarki cewa ya yanka ɗansa. To an ce a wannan daren ne ko a wannan ranar ne ya wannan mafarkin. To da wannan ne shi ma za a kira shi ne minar ru'ya, sai a ce daga ru'ya ne, wato daga gani ne. To sannan na uku kuma an jingina hakan ga mala'ika Jibril, cewa mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam ya zo ya nuna wa Annabi Ibrahim wato cewa ga yadda ake aikin hajji, ya nuna masa aikin hajji a aikace, kuma ya sanar da shi ga yadda aikin hajji yake. Da haka shi sa ake kiranta Yawmut Tarwiya. To sannan magana ta huɗu cewa shugaban musulmi in lokacin da ake da khalifa a irin wannan rana yake tara dukkan al'ummar musulmi na duniya domin ya bayyana musu yadda ake aikin haji, domin ita Yawmut Tarwiya ba wani aiki ake mai yawa a cikinta ba face kwana da kuma yin salloli guda biyar. To da haka a ran ne za a yi wa mutum bayani me ya kamata ya yi ranar Arfa, me ya kamata ya yi yawmul hajjil akbari, me ya kamata ya yi a ayyamu tashrik guda uku. Da haka sai ake kiranta Yawmut Tarwiya. Sannan kuma magana ta huɗu cewa da yake da babu ruwa a nan yankin, kuma mutane sukan taho ne akan jakuna da dokuna da raƙuma da kuma alfadarai. To suna buƙata kuma nan lokacin ba ruwa, to dole sai an ɗebo ruwa daga Maka. Ko mutane suna tafiya suna ba dabbobinsu ruwa, suna tafiya su ma suna shan ruwa. To sai ake wasu manyan tukwane waɗanda ake zuzzuba ruwa a ciki, sai a dandaka inibi haka busasshensa, sai a daka shi garinsa kamar yadda muke yin soɓo, sai a zuzzuba a cikin ruwan. Wannan zai sa ruwan zartsi sai ya zama ya ɗan yi zaƙi. Waɗannan manyan tukwanen da ake sanyawa tun daga Maka har zuwa nan, to shi sa saboda buƙatar ruwa da ake cewa babu ruwa a nan, sai an ɗauko shi daga Maka, kuma sai an zuzzuba shi a kan hanya saboda alhazai, kuma a ɗebo ruwan da zai ishi mutane kwana da za su guda huɗu ko biyar a nan, wanda yasa ake kiranta Yawmut Tarwiya. To kenan yanzu kuma Allah cikin ikonsa ya kawo mana hanyoyi na zamani, an jawo famfo, an yi banɗakai, an kawo ruwa, sannan kuma ga ruwan sanyi ana rabawa a cikin 'yan robobi. Amma duk da haka Yawmut Tarwiyan Allah bai goge ta ba. Sai ta zama rana ce da Allah ta'ala yake shayar da mutane rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa da falalarsa da kuma alherin da za a gamu da shi. Babban abin da alhazai suke a wannan rana, tun da alhazai sun kasu kashi uku, akwai masu kirani. Abin da ake kira kirani shine mutum ya haɗo haji da umara a cikin niyya. Shi kuma ifradi shine mutum zai yi haji guda ɗaya, shine ma'anan ifradi. Shi kuma mutamattu'i shine wanda sai da ya fara yin umara ya gama, sannan kuma ya ɗauko harama da niyan haji. To shi mutamattu'i shine dama wanda ya riga ya gama umara sai ya niyan haji yau da safe kafin zawali daga masaukinsa, sai ya taho wannan fili domin ya zo ya kwana a nan Muzdalifa. Kuma kwana, hukuncin kwana a nan Muzdalifa sunna ce. In an ce sunna shine abin da idan ka yi akwai lada mai yawa.
In kuma ma baka yi ba, baka da alhaki, don ba a fara manya-manyan ayyukan ba su fara ba. Bayan niyya da aka yi, gobe ne yawmu Arafa, shine babban aikin da za a yi, wanda alhajju Arafa. Da haka kenan in an iso nan gurin za a yi azahar, a yi kasaru raka'a biyu a lokacinta ba tare da an haɗa ta da wato la'asar ba. In la'asar ta zo, ita ma sai a yi ta raka'a biyu. Wato Allah ce rahamarsa ya rage mana raka'a biyu, ya zama biyu biyu. In magariba ta zo, dama uku ake a lokacin tafiya, magariba uku ake, to haka nan ma a lokacin zaman gida uku ake. Isha ma an ta zo sai a yi raka'a biyu, asuba kuma a yi raka'a biyu. Don aka kwana, washe gari kuma shine za a yi wanka domin a tafi ranar Arfa, wanda ita ma ranar Arfa za mu ji abin da ta kunsa na falala da alkhairi da abubuwan da ake yi a shirinmu na gaba. Kuma waɗanda suke gida, babban falalar da za su more a waɗannan kwanaki, musamman gobe da jibi. Gobe akwai azumin Arfa. Mu da muke nan filin, ko za mu samu da izinin Allah filin Arfa, wanda duk ya zo nan shi ba zai azumin Arfa ba. Amma waɗanda suke gida ba samu daman zuwa aikin hajji ba, to su za su yi azumin Arfa. Wannan azumin Arfa yana da falala babba. Falalarsa shine idan ka yi shi, Allah zai kankare maka zunubin shekara guda da ta wuce da kuma zunubin shekara guda mai zuwa. Amma wani irin zunubi ake nufi? Ana nufin ƙanana ƙananan zunubai da mutum yake waɗanda bai san iyakarsu ba. Amma manya-manyan zunubai da suka shafi kaba'ira da manyan laifuffuka, waɗannan sai mutum ya tuba, ya yi nadama, ya daina, ya yi istighfari, wa shuruɗu taubatin nadamu alama fata. Wannan shine ta ɓangaren abin da ya shafi wato a wannan rana ta tarwiya, wanda ake so a tsakanin sallolin nan guda wato biyar mu shagala da zikiri da talbiya da salatin Annabi da hailala da karatun Qur'ani, ko mutum ya bacci ya huta, saboda gobe akwai aiki gagarumi. Gobe Arfa akwai aiki gagarumi. Don haka sai ya zama mutum ya samu lokaci sosai ya huta, don ya zo Arfa da Muzdalifa da kwana a Muzdalifa da sauran abubuwan da za a yi washe garin Muzdalifa na yawmul hajjil akbari. Za a yi jifa, za a yi yanka, za a yi aski, in ma da lokaci za a sauka a Maka a yi dawafi, a yi sa'ayi. Kaga manya-manyan ayyuka ne da suke buƙatar wato mutum ya shirya sosai. Yasa ake so mutum ya nisanci dukkan abincin da zai bata masa ciki ko ya sa masa nauyin jiki, ko kuma abin da zai hana ka cikakkiyar lafiya da cikakken kuzari da za ka aiwatar da wannan wato ibada wacce take mai girma ta aikin hajji. Ko mun san falalar da aka faɗa, duk wanda ya zo ya hajji kamar yadda shari'a ta yi umarni, to laysa lahu jaza'un illa aljanna, ba shi da wani sakamako sai aljanna. Ta ruwayan ma yace zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Me ma'anan haka? Shine zai dawo babu zunubi a kansa, duka Allah ya sarya masa da zunubinsa. Wanda kuma yake da halin ya zo ya nafila ta azumi, ya nafila ta aikin haji, ya nafila ta umara, ma'ana yana ta maimaita haji da umara, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ba zai taɓa samun kansa a cikin talauci ba. Ta duk mutumin da yake tabi'u bainal hajji wal umara fa innahu ma yanfiyanil faqara, yace ku dinga yawan haji da yawan umara, ku yi haji ku yi umara, ku yi haji ku umara, yana goge, yana kawar da talauci. Da wuya shekara, duk shekarar da ka zo zaka ga Allah zai baka abin da zaka dawo shekara mai zuwa, zaka ga Allah ya baka abin da zaka dawo shekara mai zuwa. Da wannan yana daga cikin alheri da ake samu na duniya da lahira a cikin aikin haji. Kuma ka amanta da yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa 'ya'yan mu addu'a, mu yi wa al'umma mu addu'a, mu yi wa iyayen mu addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a akan Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, kuma zaɓe da ke zuwa Allah ya zaɓa mana shugabanci na ƙwarai. Kuma kamar yadda muka bayani a baya cewa babu laifi mutum ya azumi ranar Arfa ko da ya faɗo ranar Juma'a, saboda dalili guda biyu: dalili shar'i da kuma dalili akali. Dalili shar'i shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ku keɓance ranar Juma'a da yin azumi ita kaɗai, sai in ya dace da wata rana da ka saba yin azumi sai ka yi. Kenan ya dace da wata rana da muke yin azumi, shine ranar Arfa. So za mu yi azumin, ko kuma waɗanda suke gida za su yi azumin ranar Arfa ne ba don Juma'a ba, sai don kasancewarsa ya dace da ranar Arfa. Kaga ta ɓangaren abin da ya shafi nasi kenan, to akwai nasi da ya nuna haka. Nazari kuma ya nuna cewa makasudin yin azumin Arfa shine ita Arfa ake wa azumi. So kun ta faɗo Asabar ko Lahadi ko Litinin ko Talata ko Laraba ko Alhamis ko Juma'a, in ka tashi yin azumin ba ranar kake nufi ba, Arfa kake nufi. Don da Juma'a ake nufi sai a ce to ai shikenan, ta faɗo Asabar ya za in ta faɗo Lahadi ya za in ta faɗo Litinin ya za in ta faɗo Talata ya za. To kaga ta ɓangaren nasi da ɓangaren nazari babu matsala, mutum ya yi azumin sa ya dace da Juma'a ko ya dace da Asabar.
Nan kuma hanya ta biyu, mutum zai iya ma haɗawa, kamar wanda suke yin azumin nafila sun saba duk Alhamis kana yin azumin ka na nafila. To kuma sai ya zama Alhamis yau kayi azumi, gobe kuma sai kai, to ka ga ma ka kauce ma abin da ya zo a hadisin matar ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da take yin azumi ran Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Kin yi jiya?" Ma'ana ta yi Alhamis, ko zaki gobe Asabar. Idan kaga tunda Asabar ba azumi, zai dace da ranar babbar sallah, to kaga mutum yayi azumin sa yau ya gobe, shi ya kawar da duk wani saɓani ma da ake samu na malam. Haka muna fata Allah ya karɓi hajjin mu, Allah ya sa mu yi lafiya, Allah ya sa mu koma lafiya, Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya, ya ba ta zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini Allah ya kawo mana da su. Allah kuma muna roƙonsa afuwarsa da rahamarsa da jin kansa. Allah ta'ala ya mana albarka, ya ji kan iyayenmu da suka rasu, ya ƴaƴanmu albarka, ya wa matanmu albarka. Duk wanda suka ce mu musu addu'a duka muna sane da ku. Wanda suka yi neman addu'a ta aure, wajen magana Shabbin Usman, wata ta turo text to dan Allah miji take so, dan Allah ya mata addu'a ta samu miji. To addu'a ki tana nan, insha Allah kafin shekara ta zagayo insha Allah zaki samu miji na gari ki aure. Sannan kuma akwai wanda suke ba su da lafiya, su ma suka ce a musu addu'a, kuma muna muku addu'a. Akwai wanda suke matsala a wajen aikin su, akwai wanda suke da matsala a cikin auren su, akwai wanda suke da 'ya'ya kangararru, duk sun nemi musu addu'a. Insha Allah duk za mu sa ku addu'a, za mu sa ƙasar mu gabaki ɗaya Najeriya addu'a, za mu sa kanmu da matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da duk al'ummar musulmi na duniya, duk za mu yi muku addu'a insha Allah a lokaci da guraren da ake karɓar addu'a guda shida a cikin aikin haji, waɗanda insha Allah duk sanda muka je kowane guri za mu yi bayani, nan gurin ana amsa addu'a, nan gurin ana amsa addu'a. Gurare ne guda shida a cikin aikin haji waɗanda in ka dace kai addu'a a gurin Allah yana karɓa. Muna fata Allah ya mai da mu gida lafiya, Allah ya karɓi hajjin mu, hajjin mabrur wa sa'yun mashkur wa zambun maghfur. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.